Wato mu a da, ko kaman zuriyanku sai a ce ba hada aure, amma wani kabila ya nema ko yarenmu ana ba shi aure. To amma inda aka dawo kowa ya waye gari ba kyaman zancen aure yanzu. Kano, Zaria, Sokoto, ina ne za ki ga mutane, yaron da an haife shi a nan kasa zai je aiki a wani kasa, dole ne ya aure wani yare daga wurin. Mu ma an je makaranta dole na ga juna a so juna. To ya zama yanzu garwaye, amma da sai zuriyanmu. A da na farko ba yadda ce wani kabila, da ni ma ban aure yarenmu ba. Kuma maman wannan Gwari ne, baban shi Hausa a Sokoto, amma ba yadda na yi auren ba. Da ma na manta da wurin ga. Ehe, ta, kin san aure ba inda ana kai shi yanzu, amma da a yarenmu ba su ba wani kabila aure.
Amma da cikin zuriyan ku ɗin, in za ku yi aure, me da me kuke yi? Ya kuke aure?
Ana yi noma. A'a, na farko ana kawo gaisuwa da dami, dawa ana kawo. To lokaci ana ce anini ko sisin kwabo ana sa cikin dawa din, an zo toshi kenan. To, sannan a ce to shi saurayin, to damina ya zo gona. Za su zo gona ne. Sannan lokacin amfanin gona ya zo, sai a kawo maka dami, ko dami ɗaya ko biyu. In an fara da ɗaya ɗin nan, bara sai ya zama biyu. In ya zo ya kai uku, ana nema na fudu, to za a kawo uku. To ka tabbatar za a kai ka aure a lokacin kenan.
Amma tsaya tukun. Kafin lokacin zai yi ma budurwan magana ne ko ko dai zai je ne yana wannan abubuwan a gaban iyayenta?
To saurayi ya nemi ki, kin yadda, ya shigo gida. Dawa nan da kika gani mudu ɗaya ɗin nan da sisin kwabo din an kawo kamar an zo gaisuwa, an shigo kenan, a san ka samu miji. To, ka yadda? Eh, na yadda. To, iyayen ba sai su gaya musu, to, ku zo gona. Lokacin mutum shida ne, wanda zai zama na bakwai shi ne zai zama kamar mai gadin su, wanda bai yi da kyau ba sai a ce ga inda za ka gyara. To, sannan iyayen za a yi tuwo a kai gonan su ci. To, sai a cikin shekara ɗaya din za su zo sau uku. Sun zo an gyara wurin da za a zo a yi noma. To, sannan za a zo a yi bunga kuma za su zo. Sannan yi bunga an sa dawa kuma za su zo su gyara shi. To, sai ya zama sau uku shekara ɗaya. To, damin nan da an fara kawo shekaran ga na biyu, na uku, to ya kai na fudu din ga, to kai ka tabbatar za a kai ka aure. To.
Wannan shi ne kawai ake yi.
A lokacin ba.
To in za a yi auren, ya ake shirin auren? Amaryan me ake mata? Wani irin kwalliya ne ake yi mata?
To, lokacin in za a kai ka aure, sai a nema majiji wanda ja ne, sai a daka, a nemi kalwa a daka kaman dandawa kenan. Sannan za a samu dawa. Lokacin ba batun masara sosai, don ba mu san masara a lokacin ba, sai dawa. To sai a gyara dawa din, a yi maka dakuwa ko a yi maka daddawa din. To abin da ko garin ga ba a riga an sa shi wani abu ba, ko mudu ɗaya ne, sai a baka a hada maka. To kaza ɗaya za a yanka gidan miji, kai ma iyaye za ka yanka. Don babanka da ya yi mishi gona, dawa din da an kawo ma uwan, to shine zai yi maka doniya da batun ba wani abin da za a yi na lokacin. Zani ɗaya, kila ma ba ka da fatari. To, Ka samu ɗaya ka gode a lokacin, ba komi, ba wani abu mai zurfi a lokacin. A lokacin mutanen ma ba yawa, a lokacin mutane ba su da yawa. Daga danji kaza sai wani. Aure na da daban ne da na yanzu. Yanzu maganan da mun yi, an ce ba jin Hausa komi, sai a ce za a sa lalle, za a kawo kayan ɗaura aure, za a kawo menene da sauransu. To lokacin babu. To na yanzu daban ne, an zama zamani kuma an zama na dukiya. To lokacin rashi kuma da saukin da za a ba juna, ba za ka takura ma mutum ba sai abin da ya ga dama ya samu. Ko ba kuɗi ana ba da aure. Aure a lokacin sisi, wanda ya samu aure an ba da sisi a lokacin, to ya zama ɗan gata. Daga anini sai kobo. To za a haɗa shi da lokacin ga. To amma lokacin na ga kaman zancen talaka ne kuma kowa ya futa. Amma na yanzu rayuwan kowa ne ya sa wannan zance ba za a haɗa su ba. Na yanzu ma akwai daɗi don zumunci. An haɗa zumunci sosai don musulunci ya haɗa dangi sosai. Wani kabila baka san shi ba, aiki ya haɗa ku, menene ya haɗa ku, yaronka ya ce yana da aboki, yana da kawa, dole za su zo, karuwa ne. Na yanzu ya fi aminci. Lokacin za a kai ka kai kadai, kila ma ba ka da zani da nonon ka ajiye, ka wuce abinka. To, ai ya zama daban da na yanzu. Ni Amina Maji Bosso, na gode, na kara godiya kuma nan kasan Bosso, Allah ya kara ba mu cin gaba. Abin da zai zo ya dame mu duka, Allah shi yaye mamu shi. Allah ya ba mu lafiya. Ku da kuka zo nan, na gode muku da iyayenmu, Sarkin Minna, da dakacin Bosso, da hakimin Bosso. Na gode musu. Na yi farin ciki da wannan abu. Abin da ya sa na ce na yanzu ya fi wannan, iyayenmu ba su sani ba. Amma ni Amina yau ina magana za a ji ni ko'ina. To ashe abin godiya ne. Na yi murna, na kara godiya, sannan Allah ya sa a ci gaba fiye da haka.
Assalamu alaikum, jama'a za su so su san da wa muke hira.
Sunana Hassan Doma. Sunana Hassan ne. An ɗora min rawani Doma, wato nan mu Gwarawa ne. Wato sunan nan gari, abin da ya sa na ce Shaku Nagwe. Yanzu Shaku Nagwe na ɗaya kenan. To lokacin na hanya, wannan hanya ana bin shi. Lokacin ba wannan hanya. Ana je Kwakuti da shi, daga kasuwa biyu ne daga nan, daga Kwakuti, daga Gwam. Ba wani kasuwa. Ba wani kasuwa. Duka Lambata nan ba kasuwa. Duk wanda ana ce Kwaro wani ba kasuwa ko ɗaya. Kasuwa kashi biyu ne. Abin da ya sa kuma nan kasuwa, nan Tunga Shaku Nagwe, an zo an kara suna sabida me? Muna da wani kakani babanmu, baban shi lokacin ya aure wani Bahaushe. Ka san kowa yana da kaidansa. Da ya aure Bahaushe, Bahaushe nan, ita yarinya ya aure shi yana sai mashi shinkafa, yana yi abinci. Lokacin nan akwai hanya sosai. To akwai wani maje, babban maje kusa da fadaman nan. Yana zauna wuri. Ko wanda ya wuce sai ya sayi abinci ya ci.
Kuma ana ce sunan shi Tunga Hassana, ana ce Hassana ne wanda yana yin tuwon nan, ana ce Hassana. To lokacin nan ko mai ciwo ko wanda an rasa shi, garwan kenan, to sai a kawo shi. Da an kawo shi wajen majen nan, babban ice ɗin nan, a ajiye shi. An ajiye wajen, to sai a sayi abinci a ci a wuri. An sayi abinci an ci a wurin, wanda zai wuce da mai ciwo ne ko wanda yana wuce da gawan ne, to sai wuce. Wani kuma bai wucewa, sai a ce to a rufe shi a nan gari. Shaku Nagwe Tunga Hassana ne, sabida ita yana yi abinci ne na ci, ana ce Hassana, yana ce Tunga Hassana. Amma na farko Shaku Nagwe ne, na farko kenan. To ko'ina ana ce haka ne. Ka aje Tunga Hassana, ce wani Tunga Hassana, ce Shaku Nagwe Tunga Hassana. To lokacin kuma da ana tsauni, an zo an sauka, da an sauka, ka san dama an yi wasa da kibiya ne. Sai masu yaki sun zo, da masu yaki sun zo, dama inda masu yaki sun zo sai an buga ganga tim tim kamar sau biyu. An buga kamar sau biyu, to dama na katanga ne ana gina da dutse. Sai mutum sai a tsaya shi, an ce to masu yaki sun ce to a ba su yarinya su wuce da su. An ce ba yarinya. An ce ba yarinya, to za a kama namiji za a wuce da shi. Sai an ce ba nan ba ne. Sun ce nan, an ce ba nan ba, an ce nan ne, an ce sun ce ba nan ba za a samu yarinyan ba, ko maza ba za a samu ba. To sai yaki ya tashi a wajen, ana fada. Sai mai yaki wanda yana doki, sai an harbe shi, kibiya ya fita sau bakwai, ya kama shi fita, ya kama shi fita sau bakwai, sai ya faɗi ya mutu.
Ko baba za ka ɗan ba mu tarihi yanda ake neman aure a garin Gwari?
Kaman kana da yarinya a gidanka, inda kana da yarinya a gidanka, to mu muna yi mu ce to wannan yana da yarinya, ce to zan je nema. In ka je nema, a ce to an baka. Da kenan an baka. An ce an baka, a ce to shikenan. Sai ka kawo anini biyu. Anini biyu. Anini kuɗi na da da. Anini biyu ka ba da shi a ba uban yarinya. An ba uban yarinya, uban yarinya ya ɗiba anini guda, guda ya rage uban. Guda nan a je a ba kawunsa, maman yarinyan gidan shi. To anini biyu na ana raba shi ne. An zo, an zo, an zo, an bar anini biyu. Sai a ba da kobo. A ba uban sisin kobo. 100 kenan. 100, sisin kobo. Sisin kobo kuma a ba kawunsa. To da an ba, sai a nemi mutane, in lokacin fuɗa ne, to sai a nemi mutane a je gidan uban, gonan uban. Uban yarinyan. A je gonan uban. An je gonan uban, za a yi fuɗa ne, a'a, za a yi shema ne, a'a, za a yi bunga ne. Aiki wanda za a yi, za a riƙa girman shi ne. Ka san girma kashi uku ne. In ka je gona, a ce haka ne za a yi, to shikenan. An je gona nan, wanda yana nemi yarinyan ba zai ci abinci a gonan ba. Amma za a yi abinci a ci duka a gonan, amma wanda yana nemi yarinyan ba zai ci abinci ba. Namijin shi kenan. To ya je gida, ya je gidan yarinyan, a je a mashi abinci a gidan, ya ci kamin ya wuce gida, ya je gidan shi. To shi kenan an ba shi. To yarinyan ya zo ya yi girma, to akwai wani gargajiya muna yi da giya, turun giya. A ce to yarinyan ya yi girma, ya kawo turun giya. To an kawo turun giya, tsofaffi wanda yana gidan Maza kenan fa. Sai i ɗiba giya nan a kwarya. In ya ɗiba giya nan a kwarya, yi magana, yi magana, yi magana, yi magana, yi magana, yi magana, yi magana. Ya yi magana.
Wani irin maganganu yake yi?
Na alheri ne, kaman ana hadu, na zuwa kaman addu'a. Kaman yanzu an yi addu'a ba, kowa wanda ya sani ba zai yi ba. To sai a yi addu'an nan. To, an yi addu'an nan sai a zuba giya na kasa. An zuba giya kasa. To, sai a ce to shikenan, a je a wuce a sha giyan nan. Lokaci wanda za a kai ta gida mijin shi, to a ce kawo kaza ko biyu. Wani yana ba da ɗaya, wani yana ba da biyu. Ka san kowa da kabilansa, da kuma da gargajiyansa. To an ba shi, an je kasuwa, an je da shi. To sai a nemi garin dawa a ba kazan nan. An ba kazan nan, in ya sa baki sau ɗaya bai sake sa baki ba. To an je, in yarinya na ya je gida nan kamin samu yaro sai baba ya gani. Amma ya sa baki sau biyu, yaro da zai haifu a gidan nan, babban godiya ne.
Za a samu yara da yawa.
Za a samu yara da yawa. Amma ya sa baki sau ɗaya bai kara ba, to kayya. To wannan kayya. To daga wurin a san dai yarinyar nan bai da haifu.
Za ta iya haihuwa.
Ba zai iya haifu ba. Ko ya samu ɗaya to ya gode ma Allah. Wani ma bai samu sam sam. To daga wurin manya mu za a gane ne. Wato ana je gayya, wani na je gayya samu shekara 5 kamin a bashi yarinya. Wani na je gayya ya samu shekara 4 a bashi yarinya. Wani na je gayya shekara 7 yana samu kamin a bashi yarinya. Amma bai wuce shekara 7 nan. To kowane shekara na fari, shekara 1 nan ana je da dawa domi 2. An ya kara sau biyu, domi 4. In ya kara sau uku, domi 6. In ya kara shekara, ya kara shekara 4, to domi 8 har zuwa 7 nan, haka muna yi. To, amma ran da za a yi na, kamar da na faɗi na kaza nan, to sai ran da za a ba yarinya.
Bayan wannan, wani abubuwa ake kawowa kafin a yi aure?
Kaman kaka ya yi, in dai yarinya na gidan uban, za ka je da ciyawa, a kwashe ciyawa, a je a yi mashi buka da shi. Jinka, jinka kenan na buka wanda ana zuba dawa. To, za a yi mashi jinka.
Wai da gaske ne in mutum ya mutu, kaninsa yana gadon matarsa?
Wato ka san addini, kowa da addininsa, kuma addini guda ne. Me yasa addini guda? Farin ciki ya fi bakin ciki. In ba ka so mutum, ko kayan shi ba ka so. Kamar ba ka so mutum, ko kayan shi ba za ka so ba. Amma in kana ka yi aure, Allah ya sa miji ya wuce, ya je gidan gaskiya. In dai yana da kani a ce to ba za a yarda gida ya rasu, gida ya rabu ba. Ka sani wani ya aure shi, gida ya kasa, sai a ce ba za a yarda ba. Sai ya tsufa a gidan nan, za a ba shi miji, ya tsufa a gidan nan. Wani kuma ko bai haihu ba, yana da yaro, zai jinya yaro, yi masu abinci. Gargajiya mu ne. Kamin wani so ka, naka naka ne. Ko ba haka ba ne? Naka naka ne. To, kamar da kun zo nan, in ba mu shirya ba za mu zauna nan?